Ji labarin mutuwanmu, ku yi mana addu'a, ku roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu. Ba mu da matsala yanzu a duniya wadda ta wuce ƙaƙa za mu mutu. Na biyu, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu. Wallahu a'lam.
Masarautar Argungu kawai ba, ba jihar Kebbi ba, ba Najeriya ba, ba West Africa ba, duniyar musulmi sun yi rashi. Duk lokacin da Malam Abubakar Giro kaga ya fito daga ko'ina, inda ya fito to zai tafi wurin da'awa. Bai wuce sati guda ba, kai bai kai sati guda ba, muka rabu wurin buɗe masallaci a Rano. Wa'azinsa na ƙarshe a kan mimbari a Rano, wani malami cikin malamanmu ya yi bayanin AA Rano ya gina masallaci, cewa garin Rano Allah ya ɗaukaka wannan gari da AA Rano. Malam Abubakar Giro ya hawa ce, kai dakata, baka san tarihi ba. Wannan gari Rano gari ne mai tsohon tarihi, garin ya ɗaukaka, ya yi daraja kafin ma a haifi mahaifin AA Rano. Saboda haka dai AA Rano a yau shi ma ya yi daraja, Allah ya ƙara mishi daraja, ya ƙara wa garin girma, amma ba dalilinsa garin ta ɗaukaka ba. AA Rano yana kusa da ni ce, wallahi na gode da wannan bayani da Malam Gero ya yi, wa'azi mai jan hankali da tauhidi. Zai sauko wuce, bye bye, bye bye, bye bye. Kalmar sa ta ce, yau kuma me ya faru, Malam Gero? Ya ce ina sallaman jama'a. Saboda haka kamar ya san zai bar duniya. Ya fito ya kwana a Kano. Na sake kiransa na ce an gayyace ni Sokoto ranar Lahadi, ba zan iya zuwa ba. Ce shugaba, to in kace daga nan yi Sokoto zan yi Sokoto, amma in za ka bani izini in je Argungun kwanan Lahadi sai in dawo. Na ce na yarda. Lahadi ya dawo Sokoto ya yi wakilce mu wurin wannan taro. Muna magana ga shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo, ya ce na so maganin wasu abubuwa sun fito a jikina, in ba na so maganin su alama ne na ciwon da na sani yake damun wanda ya ƙoƙari in je asibiti. Dama muna shiri da zai tafi asibiti. Ya dawo gida da kwana ɗaya kuma ya yi karatu, karatunsa na ƙarshe akan tauhidi. Duk wanda ya saurara, yana magana kan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk mutumin da kalmarsa ta ƙarshe shine wannan, manzo Allah ya ce ya shiga aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa Malam Abubakar Giro, Allah ka karɓi bakuncin, Allah ka sa ya huta. Ban san iyaka wanda suka kira mu daga ƙasashen Afirka, ban san iyakansu, ban san waɗanda suka kira mu a nan gida Najeriya, haka nan a Saudi Arabia. Dukkan masallatan da ke garin Makka aikin hajjin nan kusan tare da shi sai da muka bar shi, sai da aka kai ƙarshe rufe wa'azin unguwa-unguwa a Makka, kowane masallaci da shi aka yana isar da sabon Allah. Kuma ƙarshen karatunsa cikin dare washe gari tafi asibiti, daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka bawan Allah, in Allah madaukakin sarki yana so ya girmama shi, sai ya zama to ya tashi daga wani ayyuka na alkhairi zuwa wani ayyuka na alkhairi ƙarshen rayuwarsa. Allah ya karɓi wannan. Fatan Allah ya karɓi Malam Gero, Allah ya karɓe shi, Allah madaukakin sarki ya sanya aljanna ta zama to ita ce mako, ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi. Babu shakka mun yi rashi, iyalansa sun yi rashi, amma wannan ƙungiya ta mai albarka ta ji wannan rashin, domin shi ne chairman na working committee na wannan ƙungiya ta kasa baki ɗaya. Muna fata abin da ya bari na iyalai, Allah ya kula da su, Allah madaukakin sarki ya fi mu kulawa, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, Allah ya gafarta mishi, Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya. Wajen wannan ƙungiya ta mu gaba ɗaya muna isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da haƙuri, Allah ya gafarta mishi. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allah ya yafe mishi. Assalamu alaikum.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Malam ya wadatar mana.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لشيخنا، اللهم اغفر له وارحمه واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم بارك له في أهله، اللهم بارك له في أهله. اللهم قه عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإلى غير مفتونين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم اغفر لأخينا وحبيبنا الشيخ الدكتور أبي بكر عبد الله جرو، وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم.
نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تغفر لأخينا وحبيبنا الدكتور الشيخ أبي بكر بن عبد الله جرو، وترحمه وترحمنا بعده، وتجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم منزله ووسع مدخله وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم إن أبانا وأخانا الدكتور الشيخ عبد من عبادك، وابن عبد من عبادك، وابن أمة من إمائك، قد نزل بك يبتغي رحمتك ومغفرتك، وكان فيما نعلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أنت أعلم بسره وعلانيته. اللهم إن كان أخونا الدكتور الشيخ أبو بكر بن عبد الله جرو محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره، وزوجا خيرا من زوجه، وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا وطاعينا وعاصينا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, musamman a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma a Sheikh Abdullahi Balalau daga Taraba ko kuma daga Adamawa, Da kuma a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da a Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo da a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da kuma a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sakatare General, 'yan majalisar mu da dattibai na wannan ƙungiyoyi guda biyu, wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da kuma Sheikh Usman Isa Taliyawa, Sheikh Habibu Yahaya Kaura da sauran dattijawa waɗanda suke gaba gare ni na shekaru. Ina so yin amfani da wannan rana 1 ga watan Ramadan domin in kira ku da 'yan majalisan ku gaba ɗaya, musamman ɓangarorin agaji guda biyu waɗanda suke jagoran 'yan agaji, da ɓangaren Izala da ake ce ma Jos da ɓangaren Izala da ake ce ma Kaduna. Ina roƙo gare su saboda Allah da kuma girman Allah da a sake dawowa teburin sulhu, a sake zama na musamman saboda shawara na sake nazarin yadda za a haɗe ƙungiyoyin nan guda biyu na tarayyar Najeriya don mu zama abin koyi ga duniya gaba ɗaya. A dalilin wannan baraka namu ya sabbaba ƙasashen nan na ƙota na Afirka su ma suna can suna ta rabuwa. In mun yi magana sai su ce ai mu da uwaye ba mu haɗa kanmu ba balle su. Saboda haka yasa na ga in ma haɗa ƙungiyoyin nan biyu ta gagara, to ina roƙo da mu fara da hitowa da wani tsari kowane wata 6 cikin watannin shekara da mu zauna mu yi wa'azi guda ɗaya wanda zai haɗa ƙungiyoyin nan biyu, kowa yana nan akan tsarin shugabancinsa. Bayan kuma cikon shekara wata 12 mu sake yin wani zama domin tattaunawa, mu yi wa'azi guda, kowa yana kan tsarin shugabancin shi. Baya ga haka, in muka ci gaba da haka lokaci ya yi ta tahiya, to zai sa mu ƙara sabawa da juna, mu ƙara yaƙa sheɗan, mu kuma ƙara sanyaya zukatanmu. Ya yi a ce babu sanda muke haɗuwa mu yi taro, ko da so ɗaya ne ya kamata muna haɗuwa mu yi taro guda ɗaya don mu ga cewa mun ƙara samar da sassauci da kuma fahimta tsakanin ƙungiyoyin nan guda biyu. Wannan ina roƙo, ko da yake na sauka daga kujerata na ciyaman na Najeriya na restructuring na wannan ƙungiyar Kaduna da Jos, amma dai hawa yau ina cikin damuwa da ɓacin rai da kuma abin nan tunanin zuci na ba mu son mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wannan baraka su ci gaba da tahiya kanta. Don haka ko da ba mu iya haɗe ƙungiyoyin, amma ai muna iya yin wani abu na mu haɗu wuri ɗaya, mu dinga taro lokaci-lokaci, mu yi wa'azi wuri ɗaya, mu yi mitin wuri ɗaya, a gaisa da juna. In an tashi kowa ya koma ma ƙungiya ta yi. Kowannen ɗaya muka samar, ai mun dai rage a fitina. Kamar yadda kuka sani, wancan haɗewa da ƙungiya ta yi ta samar da jaye kahir ta juna da rashin sallama da juna, sai dai wawaye waɗanda suka rage. Kowa yanzu in ya gamu da wani yana gaida shi, ana bin juna sallah, ana yarda da cewa kowa musulmi ne. Ai kun ga an ci gaba. To yanzu in muka sake fitowa da wani tsari wanda za mu dinga haɗuwa sau ɗaya a shekara ko sau biyu a shekara ko sau uku a shekara, kuma za mu ƙara a nuna ƙakuwa da ƙarfi na musulunci da kuma sassauta gaba da haɗin kai tsakanin al'umma. Muna roƙonka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka haɗa kanmu a kan gaskiya. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka yi mana jagora. Kuma ina kira ga mabiya da don Allah su sa baki ta harshe mai kyau, kada su ƙara ingiza kururuwa da ingiza yawan ɓaraka da gaba a cikin al'umma. Su mabiya su ma su yi haƙuri, su bi sawu, su taimaka wurin shawarwari da kuma tuntuɓar juna, don babu dai wanda ya nasara. Kowane ɓangare bai kasa haɗuwa da damuwa ba ɗaya ko biyu Tare da shi. Ashe kenan in dai jama'a sun haɗu, to damuwa kuma dole akwai ta. Don haka sai a yi haƙuri mu dai samar da wani abu mai kyau wanda za mu iya barin tarihi ga duniya ga baki ɗaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai bayan Ramadan insha Allah, in muna da yawancin rai, in kuma lokaci yayi, Allah ya haɗa mu ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goodbye.